Ci gaba da gasan cin kofin ƙwallon ƙafa na shugaban ƙungiyar marubuta labaran wasanni ta ƙasa, wato SWAN, da ake yi a tsakankanin kafafen yaɗa labarai a jihar Kaduna. Tashar DITV Alheri Radio ta doke abokiyar karawanta, wato tashar Freedom Radio, da ci 2-1 a wasan ƙarshe na rukunin ba da suka buga da yammacin ranar Laraba, wato 15 ga watan 10 shekara ta 2025. Bayan kammala wasan, mun zanta da wasu daga cikin 'yan wasan kamar haka.
Wasa tsakaninmu da Freedom dai, za mu iya cewa tun da muka fara wasa ba buga wasa mai zafi irin na yau ba tsakaninmu da Freedom, domin sai da aka yi 1-1, sannan Allah kuma ya zo ba mu sa'a muka ci su a 2-1 aka tashi. To duk ballon da kaga ko a baya kaga ya takwas wanci. To amma wannan wasa da kaga an tashi 2-1 kuma a wato wasa ne da aka buga shi, na gaya ma tun da aka fara wasan da zan iya cewa ba buga wani wasa irinsa ba. Wasa ya kyau, an fafata ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ba DITV Alheri Radio sa'a. Kamar yadda muka faɗi dama, mu a yawanci ba wani abu bane, kofin ne kawai zai mana barki. Eh, ba wasu 'yan wasa bane mu duka, ai ba wata kafa yaɗa labarai da muke wai tsoron mu haɗu da su, amma dai mun san kawai kofi ne zai mana burki. In ka ga mun tsaya, to an ba mu kofi ne. Da haka kuma muke godiya da 'yan
Amma kun tsorata daga baya farko da ana cewa kuna wasu.
A'a, ai wato baka sani ba, ba tsorata ba kai ba Aliyu baka ma wani salo ne na wasa, ka nuna wa mutum kamar tun kafin a fara wasa ka nuna mai yafi ƙarfin ka. To amma ana shiga cikin fili, kai kuma sai ka nuna masa waye yafi ƙarfin wani. To abin da ya faru kenan, wato tun daga farkon wasan muka riga kafin mu a fara wasan muka kashe masa jiki, suna kallon ai manya ne. To amma da aka shiga nan ne aka nuna cewa aka ware aya da tsakuwa.
Me sirrin da ake naga da daman wasu gidajen rediyon da suka da TV da 'yan jaridun sun taru suna kallon DITV? Me sirrin?
To abin da yake faruwa shine, ka san kafar DITV Alheri Radio, idan ka duba 'yan wasa, to wato idan aka ce ma ai ka san ko in ka duba taken mu aka ce nage daɗi goma. To abin da ya faru shine zaka ga da 'yan correspondent ne da waye, kowa na kallon DITV, saboda duk wani tim da zamu buga da su an san cewa idan aka dube su a zubin 'yan wasa sun fi mu 'yan wasa. Mu zaka ga ma mutum ga tambi irin na Ladan ko da Awwal, to amma kuma sai a ga to ya za a yi mu kare, sai a ga kuma mun ci mutane. To shi yasa kowa ke kallo ya ga to wai su DITV Alheri Radio nan menene a ciki da yasa suke amana? To amma wani abu ne, sirri ne na haɗin kai da kuma ƙwarewa a tsakanin mu, mariga mun san juna. Hakan yasa muke wannan nasara, kuma kowa na son ya kalli wasan mu, saboda kuma wasan da muke kagan ka duba ba mu wasa da rigima ko wani duka ko me, duk da sauran kafafen yaɗa labaran gaskiya su ma ba sa wannan wasa ne ake bugawa mai kyau.
A cikin ku waye ke ganin za a gwarzon dan wasa a ciki wanda ya yi ƙoƙari kai haka za ka yi wani zuzu?
A cikin magana ga yan wasan kowa gaskiya ya ƙoƙari. Eh, amma a'a, kowa ya ƙoƙari gaskiya, amma akan duba dai kila wurin bal, kaga kamar yanzu a cikin a bal a dole za a cire daga cikin mu, a cikin mu akwai.